Ban taɓa gaya wa wani addu'an nan ya je ta bil haƙƙi bai fita daga matsalar ba. Akwai wanda ya kira ran daga Abuja ya ce, ai malam, na addu'a da ka faɗa, ya ce wallahi da na fara ta, ya ce a cikin kunci nake sosai, basussuka da damuwa iri-iri. Ce amma wallahi da na zo in ce ƙarfe 10 na kwanta bacci, wajen ƙarfe 3 sai in tashi, in shafi'i da wutiri, in zauna in kalli gabas, in ta karanto ta, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa agnini bi fadlika amman siwaka. Yace nai tayi. Yace yanzu dai abin da nake ga malam, duk mai bi na bashi na biya shi, duk mai bi na bashi na biya shi, sannan kuma harkokina sun dawo sun ci gaba. In ce to kaga Allah kenan. Shi Allah in ka fuskance shi da gaskiya zaka ga abin mamaki.
Duk namijin da kika ɓata mishi rai a matsayinki na matar shi, kika bi duk hanyar da ta dace ya yi haƙuri a wannan yinin, ya ƙi ya haƙura, kika ba shi haƙurin duniyan nan ya ƙi yadda, to ki yi shirin zuwan dare kun sulhunta an gama. Wallahi kawai shine ki shirya, ki wanka, ki shafa duk wani abu mai ƙamshi, ki gyara ɗakinki, ki kunna turaren wuta, ki fesa turare mai ƙamshi a ta ko'ina, ki gyara jikinki. Kuma idan ya dawo ki sake masa jikinki yadda ya kamata. Wallahi summa tallahi, a wannan daren da izinin Allah sai kun daidaita da shi. To amma kin ɓata mishi rai, kin ba da haƙuri yaƙi, kin yi girki mai daɗi yaƙi, kin yi wane ne duka, shikenan ke ma sai kika yi fushi. Idan ya shiga falo sai ki fito, sai ki koma ɗaki. In ya shiga ɗaki sai ki fito falo. Babu ranar da za ku yi sulhu har abadan abidina. Wannan shine gaskiyar magana.